الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 4 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1433, wanda ya dace da 23 ga watan bakwai shekara ta 2012. Za mu fassara aya ta 4 ta suratul Nisa'i insha Allah. قال الله تبارك وتعالى: وإن خفتم.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى، فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah madaukake ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, Idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba wajen zama da marayu, kuna tsoron ba za ku yi adalci ba wajen zama da marayu, fankihu ma taba lakum minan nisa. To sai ku auri mata waɗanda adadinsu ya muku kyau. Ku yi aure daga mata masna wa thulatha wa ruba', bibbiyu, uku uku da kuma hurhudu. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuna tsoron ba za ku yi adalci ba hatta ta auren matan su kansu, ba ma zama da marayu ba, fa wahidatan, to sai ku auri mace guda, aw ma malakat aymanukum, ko kuwa wato ku zauna da kuyangi, su ne waɗanda hannayenku na dama suka mallaka muku. Zalika adna Allah ta'ulu, wannan shine mafi kusa gare ku wanda zai hana ku yin cuta, ƙetare dokan Allah Maɗaukaki wajen zama da matan aure. Al-Imam Tabari a tafsirinsa, Al-Imam Tabari shine malamin tafsiri wato na farko wanda ya kawo tafsiri a tsari na hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam Tabari ya kawo fassarar magabata game da wannan aya ta 3, aya ta 4 ta suratul Nisa. An samu sabanin fassara. In ka duba littafin tafsirinsa a mujallar na 7 shafi na 540. Wa ya kawo fassarori daban-daban waɗanda magabata suka yi ma'aya. Sannan sai ya ce wa aulal aqwalin lati zakarnaha fi zalika bi ta'wilil aya. Mafi dacewa a fassara wannan aya yadda ya kamata a fassara wannan aya daga sabanin fahimtar da aka samu wajen yanayin fassara ta, qawlu man qala ta'wiluha shine ka fassara ayan da cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuna tsoron ba za ku yi adalci ba in kun zauna zaman aure da marayu, za ku ɗauki marayu ku zauna da su a matsayin matanku, to kuna tsoron ba za a samu adalci ba wajen zaman da za ku yi da waɗannan marayu, fa kazalika fa khafu fil nisa, to haka nan su ma mata ɗin ku ji tsoro wajen zama da su, ba wai marayu kadai ba. Babu bambanci tsakanin mutumin da ya zauna da mace marainiya a matsayin matarsa ta aure da kuma mace wacce take da iyayenta a matsayin matarsa ta aure, dukkan su wajibi da yayi adalci a zamansa da su. Fala tankihu minhunna, kada a samu kun auri wasu mata illa ma la takhafuna an tajuru fihi minhunna, sai dai fa idan ba a tammani ba ku tsoron za ku yi wato zalunci wajen zaman da za ku yi da su matan. Idan kuwa akwai zalunci, Allah Maɗaukaki ya ba ku dama ku yi aure min wahidatin ila arba, tun daga mace ɗaya har zuwa mata huɗu. Fa in khiftumul jawra fil wahida, idan ya zama akwai tsoron ba za ku yi adalci ba, misali zamanka da mata ɗaya, zamanka da mace uku ba za ka yi adalci ba, to ka dawo biyu. Idan biyun ba za a samu adalci ba, ka dawo ɗaya. Fa in khiftumul jura fil wahida aidan, idan ita ma mace ɗaya ɗin ana tsoron ba za ka yi adalci ba zamanka da ita, fala tankihu ha, to kar ku auri mata guda. Wato adalci shine muhimmin abu da ake so a samu a zama tsakanin miji da mata. Mata ɗin Allah Maɗaukaki ya kasa su kashi uku a cikin wannan aya. Kashi na farko su ne marayu, kamar yadda muka ce wannan sura ta sauko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan yaƙin Uhudu. An samu marayu da yawa, sai ya zama za ka taimaka ka auri wata mareniya. To idan za ka auri mareniyan nan, ka tabbata za a samu adalci a zamanka da ita. Idan kuwa babu adalcin, to kar ka auri mareniya, ka auri mace wacce take da gatanta, akwai iyayenta. To hatta ita ma kanta in za ka aure ta, wajibi ne a samu adalci a zamanka da ita. Idan babu adalci din, to kar ka tara matan su yawa, ka dawo guda ɗaya. Ita ɗayan ma idan babu adalci, walakin alaikum bima malakat aymanukum, shine Allah ya ce to ku bar batun aure ku koma kuma zama da bayi. Kaga kenan an baka sauƙi, fa innahu ahra Allah tajuru alaihinna. Idan aka ce waɗannan bayi ne, an fi samun sauƙi ta wajen zama da su akan zama da matan aure waɗanda suke Suna da iyayensu. Fassarar da al-Imam Tabari ya ma wannan aya babu shakka gaskiya ne. Yana cewa wannan ita ce mafi dacewar fassarar da ya kamata a yi ma aya, saboda ya dace da yadda Aisha ta fassara ayar, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duba Sahihul Bukhari, kitabu tafsir, hadisi na 4298. Urwatu bin Zubair yana cikin ƴaƴan Az-Zubair bin Al-Awwam. Yayan Aisha ta haife shi, ana ce mata Asma'u bintu Abi Bakrin As-Siddiq. Asma'u yar Aisha ce ta haifi waɗannan yara, saboda haka yaran suka yi karatu a gaban Aisha, tunda ita Aisha ba ta taɓa haihuwa ba, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita ta karantar da yaran har sai da aka wayi gari wannan yaro yana cikin fuqaha'u sab'a, malaman fiqhu guda bakwai na duniya. Duk duniya idan ana maganar waɗanda suka fi ilimi na sanin fiqhu, to dole sai an sa ɗanyar Aisha, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ita ce ta bashi training. Wato Aisha ce ta karantar da shi. To Urwatu bin Zubair, al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin sa, ya tambayi Aisha, yayi karatu wajen Aisha, ita ce kanwar gyatumansa Asma'u, tunda ita Aisha ba ta taɓa haihuwa ba, saboda haka suna zama da ita, suna karatu a wajenta. Ya ce mata wannan ayan da take farkon suratul Nisa, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, yaya fassarar ayan nan take? Qalat, sai Aisha tace, yabna ukhti, ya kai dan yar uwata, hadhihi al-yatimatu takunu fi hijri waliha. Wato wannan ayan abin da take karantarwa shine a samu mutum ne ya mutu ya bar ya marainiya, sannan kai kuma kana riƙe da wannan marainiya. Wato kai ne wanda mutumin da kafin ya rasu sai ya bar wasiya, bayan na mutuwa ne riƙe ya ta, misali, ko kuma kai ne kaga zaka taimaka ka riƙe ita wannan marainiya din. Aisha ta ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ya zama kai din da kake riƙe da marainiyan ka haɗa dukiyanta da naka kana juyawa, saboda shi ne zaka kula da ita wannan marainiya. Bi ma'ana wa yujibuhu maluha wa jamaluha, fa yuridu waliyuha an yatazawwajaha bighairi an yuqsita fi sadaqiha fa yu'tiha mithla ma yu'tiha ghayruhu. Ya kasance kana sha'awar ka auri ita wannan marainiyan, saboda in ka aure ta kaga zaka fi ba da hankalinka wajen kulawa da ita. To amma idan ka aure ta ga kuma dukiyanta yana tare da naka, kaga akwai tsoron fa da wuya kai adalci ta wajen kyautata zama da ita, ta wajen ba ta hakkokinta, ta wajen ba ta sadaki. Shine Allah maɗaukaki yayi gargaɗi ga musulmai, fa nuhu an yankihuhunna illa an yuqsitu lahunna. Shine Allah ya hana sahabbai kada su auri marayu sai fa in sun tabbata za su yi adalci wajen zaman su da waɗannan marayu. Wa yablughu bihinna a'la sunnatihinna fi sadaqi, ka tabbata sadakin da zaka ba mu wannan marainiyan ya cancanta a bata irin wannan sadaki, sannan yanayin zaman da zaka yi da ita zaka yi zama ne mai adalci. Wa umiru an yankihu ma taba lahum minan nisa'i siwahunna. Allah ya ce wa sahabbai, idan dai ba za a samu wannan adalcin ba, to ku bar batun auren waɗannan marayu, ga mata an ba ku damar ku aura daga ɗaya har zuwa huɗu. Shine Aisha ta ce wa inna nasa taftau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da hadhihi al-aya. Lokacin da Allah ya saukar da ayan nan ta huɗu ta farkon suratul Nisa, sai sahabbai suka zo da tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna masa tambaya. Shine Allah ya saukar da wata aya kuma, wa yastaftunaka fin nisa'i.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Aisha ta ce Allah ya saukar da wannan aya lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi masa tambaya. Wato ayan nan ta sauko ne bayan saukan waccan aya ta 4 ta farkon suratul Nisa. Wa yastaftunaka fin nisa qulillahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaykum fil kitabi fi yataman nisa'i fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna. Kaga wannan aya ita ke fassara wancan, inji Aisha matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato abin da Allah ke nufi a waccan aya ta farkon suratul Nisa, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, wannan aya ita ke fassara wancan. Allah yake cewa fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna wa targabuna an tankihuhunna. Kuna son ku auri marainiya amma kuma ba ku son ku ba da hakkinta, hakki daga sadaki wanda ya cancanta, hakki wajen ciyar da ita yanda ya kamata. Shine Allah yake la tu'tunahunna ma kutiba lahunna. Duk abin da Allah ya wajabta wa mace, sadaki wajibi ne a bawa mace, ciyar da ita wajibi ne, suturtar da ita wajibi ne, sama mata wurin zama wajibi ne. Waɗannan abubuwan da Allah ya wajabta muku ya zama ba za ku iya tsayawa da su ba, shine Allah yake gargaɗin ku, to gwanda ku bar auren waɗannan marayu saboda hakkin su yana da girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal mustad'afina min al-wildani wa an taqumu lil yatama bil qist. Shi yasa ƙarshen ayan Allah maɗaukaki yake jan hankali ya ce wa ma taf'alu min khair fa inna Allah kana bihi alima. Duk abin da kuka aikata na alkhairi to fa Allah ya kasance masani game da shi. Aisha matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana karantar da ɗan yarta shine Urwatu bin Zubair. Tace masa kaga wannan shine fassaran aya ta 4 ta farkon suratul Nisa. Wa qaulullahi fil aya, wannan ayan da Allah yake wa targabuna an tankihu kunna, kuna kwaɗayi ku aure, kuna kwaɗayi ku aure su, to wajibi ne ku ba da hakkokin su. Idan ko ba za ku iya ba da hakkin nan ba, to kada ku auri waɗannan marayun, shine mafi dacewa gare ku. In ka duba tafsirin Ibn Kathir, mujallal na biyu shafin 208, fassaran suratul Nisa, shi ma Ibn Kathir haka ya fassara irin wacce al-Imam Tabari ya kawo, ya ɗauko bayanin Aisha matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda ta fassara wannan aya. Yana cewa wa qawluhu, ko da Allah maɗaukaki ya ce ya ba ku damar ku yi aure daga mata masna wa thulatha wa ruba', ai ankihu ma shi'tum minan nisa'i siwahunna. Allah ya ba ku damar ku auri wasu mata waɗanda ba marayu ba. In sha'a ahadukum sintayn, in ɗayan ku ya ga dama ya auri mace biyu, wa in sha'a salasan, idan mutum ya ga dama ya auri mata uku, wa in sha'a arba'an, idan mutum ya ga dama ya auri mata huɗu. Shine abin da Allah yake nufi da masna wa thulatha wa ruba. Ibnu Kasir ya ce yana kamar farkon suratu Fatir, inda Allah maɗaukaki ya ce alhamdulillahi fatiris samawati.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Wato kalmar masna wa thulatha wa ruba wacce ta zo a farkon suratul Nisa tana kama da irin waɗannan kalmomin da suka zo a ayar farko ta suratul Fatir. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kirkiro halittar sammai da ƙasa, ja'ilil mala'ika, Allah wanda ya halicci mala'iku rusulan, ya sanya suka zama manzanni, ‘yan saƙonninsa, uli ajnihatin masu fuka-fukai, masna wasu bibbiyu, wasu lasa, wasu mala'ikun fuka-fukansu uku uku, wa ruba'a wasu kuma hurhudu, Yazidu fil khalqi ma yasha. Allah yana ƙarin abin da ya ga dama jikin halittarsa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Ibn Kathir ya ce abin da Allah yake nufi da mala'iku suna da fukafukai masna wa sulasa wa ruba'a, minhum man lahu janahani, yana nufin daga cikin mala'iku akwai waɗanda suke yake akwai wanda yake da fuffuke biyu, wa minhum man lahu salasa, akwai mai fuffuke guda uku, wa minhum man lahu arba'a, daga cikin mala'iku akwai wanda yake da fukafukai guda huɗu. Wala yanfi ma ada zalika fil mala'ika li dalalati dalil alayhi bi khilafi qasr rijali ala arba'in. Ka kwatanta wannan ayar da waccan aya ta farkon suratul nisa, babu bambanci. Allah ya ba ku damar ku auri mata masna wa sulasa wa ruba'a, yana nufin bibbiyu, uku uku, hurhudu. لأن المقام مقام امتناع وإباحة، فلو كان يجوز الجمع بين أكثر من أربع لذكره. ابن كثير يقول inda a ce Allah yana nufin kuna iya yin aure fiye da huɗu, to babu shakka babu wanda zai hana Allah faɗa a wannan guri. Amma Allah bai faɗa ba, domin ba abin da yake nufi ba ne. Fa min hadhihi al-aya, don haka yanda ka ji mun fassara kama qala Ibn Abbas, haka Abdullah ibn Abbas ya fassara, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa jumhurul ulama, haka nan kuma akasarin malaman sunna suke fassara wannan aya. Yace akwai bayanin al-Imam Shafi'i da anna al-maqam maqamu imtinan wa ibaha. قال الشافعي وقد دلت سنة رسول الله المبينة عن الله. الإمام الشافعي يتي sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wacce ita take bayani game da ayar Allah, idan aka samu aya, hadisin manzon Allah sai ya fassara, annahu la yajuzu li ahadin gairi rasulillah an yajma'a baina aksara min arba'i niswa. Baya halatta ga wani mutum ya haɗa mata a lokaci guda fiye da adadin huɗu in dai wannan mutumin ba Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir ya kawo wannan magana ta al-Imam Shafi'i a daidai fassarar wannan aya dan ya tabbatar maka cewa wato kamar yadda ya faɗa, wannan ita ce fassarar Abdullah bin Abbas, ita ce fassarar malaman salaf na farko. Bayan ya kawo maganar al-Imam Shafi'i, sai Ibn Kathir ya ce wa hadha allazi qalahu Shafi'i rahimahullah, maganar da al-Imam Shafi'i ya faɗa ɗin nan akan cewa babu mai ikon ya auri mace sama da huɗu, mujma'un alaihi bainal ulama, wannan an yi ittifaki akan sa tsakanin malaman sunna. Inji Ibn Kathir a tafsirin wannan aya a littafin tafsirin sa Tafsirul Qur'an al-Azim, yana cewa illa ma hukiya an ta'ifatin min ash-shi'a, a tarihin musulunci waɗanda aka samu sun halatta auren mata fiye da huɗu, to wata jama'a ce daga aƙida ta shi'a, nan ma ba duka 'yan shi'a ne suke da wannan aƙidan ba, wani yanki ne na masu aƙida na shi'a suke da fahimtar za a iya auren mata fiye da huɗu. Annahu yajuzu al-jam'u baina akthara min arba'in ila tis'in, kana iya auren mace ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuwa tara. Wasu kuma suna cewa bila hasirin, babu ma adadi, kai auren ka komi yawan matan. Wa qad yatamassaku ba'dhum bi fi'lin nabi, wani ma yana kafa hujja da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam fi jam'ihi baina akthar min arba'in ila tis'in, cewa manzon Allah ya hada mata tsaka daga hudun har zuwa tara, saboda haka sunna ce gare shi shi ma ya auri mata fiye da huɗu. Akwai mai iya baka wannan hujja. Ibn Kasir ya ce mujma'un alaihi bainal ulama, an yi ittifaki, malaman sunna sun yarda babu wanda yake da ikon ya auri mace fiye da huɗu in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan maganar da yayi Ibn Kathir a tafsirin wannan aya, ya ce an yi ittifaki, ba shi kadai ya faɗi wannan maganar ba. Misali akwai Ibn al-Arabi a littafin sa Ahkamul Qur'an, tafsirin suratul Nisa, a mujallar na farko shafin 409, al-mas'alatu sabi'a, ya ce mas'ala ta bakwai, qauluhu ta'ala, inda Allah yake cewa ku auri mata masna wa thulatha wa ruba'a, bibbiyu, uku uku ko hurhudu. Sai Ibn al-Arabi ya ce qad tawahhama qaumun min al-juhal, an samu wata jama'a na jahilai Ji Ibn al-Arabi, anna hadhihi al-aya, wai ita wannan aya ta farkon suratul Nisa, tubihu lirrajuli tis'a niswa, ayan ta halatta wa mutum ya auri mata guda tara. Walam ya'lamu, ba su sani ba, anna masna inda al-arab, kalmar masna a wajen Larabawa, ibaratun an isnaini marratayn. Balarabe idan ya ce masna yana nufin isnaini isnaini. Maimakon ya ce isnaini isnaini sai ya ce maka masna. Wato kalmar masna tana nufin isnaini sau biyu. Sulasa ibaratun an salasin marratayn. Haka nan idan aka ce sulasa ana nufin salasin salasin. Maimakon a maimaita salasin salasin sai a ce sulasa. Ruba'a ibaratun an arba'in marratayn. Idan aka ce ruba'a, maimakon a ce arba'in arba'in sau biyu sai a ce ruba'a. Shine masna wa sulasa wa ruba'a. Maimakon a ce isnaini isnaini, salasa salasa, arba'a arba'a, kaga kalmar ta yi nauyi. Sai aya ta zama to kamar babu balaga jiki, sai Allah ya canza ya kawo kalmar masna wa sulasa wa ruba'a. Wannan a wajen Larabawa, inji Ibn al-Arabi, wanda yana daga cikin manyan malaman sunna a zamanin farko. Ka duba littafin sa Ahkamul Qur'an a daidai fassarar suratul Nisa, mujallad na farko, shafin 409, ya ce fa yakhruju min zahirihi ala muqtada al-lugha ibahatu 18 imra'a. Idan baka ɗauki wannan fassara yanda Larabawa suka sani ane ma kalmar masna da sulasa da ruba'a ba, za a wayi gari kana halatta auren mata 18 kenan. Li'anna majmu'a isnatayn wa thalathatin wa arba'atin wa arba'atin tis'atin. Idan ka hada biyu da uku da huɗu, kaga an samu tara kenan ko? Wa abadu jahalatahum, ya ce kuma waɗannan jahilai suna ƙarfafa wa jahilcin nasu bi anna nabiyya alaihi salatu wassalam kana tahtahu tis'u niswa, yana ya zauna da mata guda tara a lokaci guda. Saboda haka tunda manzon Allah yayi, babu hujja da take nuna hususiyya ce gare shi, imma ta ayar Alqur'ani ko kuma ta hadisin sa, kenan sunna ne gare ka kai ma kai auren mata guda tara, domin abin da aya ta nuna kenan. Masna guda biyu, sulasa an ƙara da uku, biyar kenan, ruba'a ga huɗu, ina ce guda tara kenan, kuma abin da manzon Allah yake. Kaga Ibn Arabi ya ce ɗaukan wannan fahimta kamar aiki ne da jahilci, saboda ya saba ma ka'ida ta Larabawa. Kuma kalmar ijma'i, kamar yadda muka ce Ibn Arabi ya faɗi wannan, Ibn Kasir ya faɗa, kamar yadda al-Imam Shafi'i yayi magana akai. Ibn Kasir yake cewa mujma'un alaihi bainal ulama, ba waɗannan malaman kaɗai ne suka ce Ahlus sunna sun yi ittifaki akan cewa ba daidai ba ne mutum ya auri mata fiye da huɗu. Idan ka duba littafin Annafrawi, littafin Annafrawi da ake cewa Alfawakihu Dawani, idan ka duba za ka gani shi ma ya ba da labarin ijma'i na malaman sunna akan cewa haramun ne mutum ya auri mata fiye da huɗu a lokaci guda. Sannan akwai Ibnu Hazmi. Ibnu Hazmi ya yi magana na cikin littafansa guda biyu. Akwai Maratibul Ijma, wannan littafin yana da muhimmanci ƙwarai, shafi na 63. Ibnu Hazmi ya ce wattafaqu ala anna nikaha akthara min arba'i zawjatin. Malaman sunna sun yi ittifaki akan cewa auren mace sama da huɗu la yahillu li ahadin ba'da rasulillah, baya halatta ga wani mutum baya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka nan kuma a ɗaya littafinsa da ake kira Al-Muhalla bil Athar, in ka duba Kitabun Nikah, mas'alatu tazawwuj min aksar min arba'ati niswa, a mujallad na 9, shafi na 6, Ibn Hazm ya ce wa aidan falam yakhtalif fi annahu la yahillu li ahadin zawaju akthara min arba'i niswa ahadun min ahli al-islam. A tarihin musulunci ba a samu wani wanda fahimtarsa ta saba ba akan cewa haramun ne a auri mata fiye da huɗu a tarihin musulunci. Sai ya ce wa khalafa fi zalika qaumun min ar-rawafid. Na'am, an samu wata jama'a daga cikin masu aqidar Shi'a waɗanda suke ganin halalcin mutum ya auri mata fiye da huɗu. Amma Ibn Hazm sai yake la yasifu lahum aqdul islam. Waɗannan dama masu wannan aqidar idan ana ƙulla tutar musulunci ba a lissafi da su.
Saboda ba su aiki da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan ko da ta sashin Shi'a din ma ba duka ba ne, wasu ƴan tsiraru ne masu aqidar Shi'a suke da fahimtar babu laifi don mutum ya auri mace fiye da huɗu. Kaga an samu Ibnu Hazmi a littafansa guda biyu, ga Maratibul Ijma, sannan ga littafinsa Al-Muhalla bil Asar. Sannan akwai Ibnu Rushd a littafinsa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ka duba Kitabun Nikah, ya ce wattafaqa al-muslimuna ala jawazi nikahi arba'atin minan nisa'i ma'an. Musulmai sun yi ittifaki akan cewa halal ne mutum ya auri mata huɗu a lokaci guda. Wa kadhalika lil ahrar min ar-rijal, mutane da suke da yanci, wato mai yanci ba bawa ba, kana da damar ka auri mata huɗu a lokaci guda. Sai ya ce wa amma ma fawqal arba, amma mutum ya auri mata fiye da huɗu, fa innal jumhura ala annahu la tajuzu al-khamisa. Akasarin malaman sunna sun ce wannan ta biyar da ka aura zaman zina kuke yi, ba zaman sunna ba. Wato illa dai matan nan guda huɗu su ne kadai aka samu fahimta, daidaituwar fahimta akan halalcin ka aure su ka hada su a lokaci guda. Mutum na huɗu shine al-Imam Ibn Nujay a littafin sa da ake kira Al-Bahrur Ra'iq, mujallad na 3 shafin 112, yana cewa qawluhu wa arba'un min al-hara'iri wal ima'i, ay wa halla tazawwuju arba'in la akthar. Halal ne mutum ya auri mata huɗu a lokaci guda, amma fa haramun ne mutum ya auri mace sama da huɗu a lokaci guda. Sai ya ce ittafaqa alaihi al-a'immatul arba'a wa jumhurul muslimin. Mazhabobin musuluncin nan guda huɗu shahararru, wato kama daga mazhabar al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, sun yi ittifaki akan haramcin mutum ya auri mace fiye da huɗu. Sannan wa jumhurul muslimina, akasarin musulmai a tarihin musulunci suna da wannan fahimta, haramun ne musulmi yayi auren mace fiye da huɗu a lokaci guda. Sai ya ce wala i'tibara bi khilafin rawafidi, waɗancan wato mabiyan aqida na Shi'a da aka samu su ba su ɗauki wannan fahimtar ba, sai ce ba a la'akari da su. Wala hajata ila al-italati fi ar-radd alaihim, ba ma buƙatar amma tsawwala wajen martani gare su, saboda akasarin malaman sunna, akasarin musulmai suna riko ne da cewa haramun ne musulmi ya auri mata fiye da huɗu a lokaci guda. Mutum na biyar shine al-Imam al-Baghawi a littafin tafsirin sa a mujallar na farko shafin 391. Al-Imam al-Baghawi yana cewa wa hadha ijma'un, an samu ijma'i na malaman sunna, anna ahadan min al-umma, babu wani mutum daga cikin musulmai, bi ma'ana la yajuzu lahu an yazida ala arba'i niswa, face haramun ne gare shi yayi ƙari akan mata guda huɗu. Wa kanat ziyaratu min khasa'is nabi, wannan ƙari akan mata huɗu yana cikin khususiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la musharakata ma'ahu li ahadin min al-ummati fiha, babu wanda ke da ikon yayi tarayya da manzon Allah a cikin wannan khususiyya tashi. Mutum na shida shine al-Imam al-Qurtubi a littafin tafsirin sa al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, mujallad na 5 shafi na 17, yana fassara suratul Nisa. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa hadha kulluhu jahlun bil lisani was sunna wa mukhalafatun li ijma'il umma. Wanda duk ya halatta auren mace fiye da huɗu a lokaci guda, ya ce wannan mutumin babu makawa yana tare da jahilci. Jahilcin nan na abubuwa guda uku. Na ɗaya, ya jahilci harshen Larabci kansa, wato bai san Larabci ba. Na biyu, al-Imam al-Qurtubi ya ce ya jahilci sunnar Annabi Muhammad. Na uku, wa mukhalafatun li ijma'il umma, ya saba ma haɗin kan malaman sunna da aka samu tun daga farkon zamanin musulunci zuwa yau. Kaga ya saba ta waje uku. Iz lam yusma an ahadin min as-sahaba, al-Imam al-Qurtubi ya ce ba a taba jin labari wani mutum ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad wala tabi'in, kai ba masu ba, hatta tabi'ai, ba a taɓa samun mutum daga sahabbai zuwa ga tabi'ai annahu jama'a fi ismatihi aksara min 40. Akwai wani sahabi wanda aka samu ya haɗa mata fiye da huɗu a lokaci guda? Babu. Akwai wani tabi'i da aka samu ya taɓa haɗa mata fiye da huɗu a lokaci guda? Babu.
Kaga kenan ko da ma ba a samu kauli nasu ba, wannan aikin nasu kaɗai ya isa ya sa ma tunani in kana da hankali. Bare a ce ma sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, sannan malaman sunna sun yi ijma'i a kansa, kuma ya saba ma harshen larabci, mutum ya ɗauki wannan aqida ya ce babu shakka wannan yana tare da jahilci. Sannan mutum na bakwai shine Ibnu Qudama. In ka duba littafin sa Al-Mughni, mujallad na 7, shafi na 65, Ibnu Qudama ya ce wa laysa lil hurri an yajma'a baina aktsari min arba'i zawjati. Babu kyau ga mutum ya haɗa mata fiye da huɗu a lokaci guda. Babu kyau ga wani ya haɗa mata fiye da huɗu a lokaci guda. Ajma'a ahlul ilmi ala hadha, malaman sunna bi ma'ana sun yi ittifaqi akan haka, inji al-Imam Ibn Qudama. Wala na'lamu ahadan khalafahu minhum, ba mu samu labarin wani mutum wanda fahimtarsa ta saba ma sauran na malaman sunna ba, sai dai illa shay'an yuhka an al-Qasim bin Ibrahim, sai dai wani labari da aka samu daga al-Qasim bin Ibrahim, yana cikin malaman farko, annahu abaha tis'an, shi wannan malamin yana ganin halalcin mutum ya auri mata guda tara. Wannan liqaulihi ta'ala, saboda cewar Allah masna wa thulatha wa ruba. Kenan shi yana ya ɗauki lissafin a masna wa thulatha wa ruba, ka hada lissafin ne gaba ɗaya shine tara, wato biyu da uku da huɗu, ba wai biyu ko uku ko huɗu ba, biyu da uku da huɗu. Kaga in ka hada guda tara kenan. Shi ya ɗauki wannan alwawu ɗin lijam'i, wannan wawun da ya zo tsakanin kalmomi guda uku ɗin nan wawun ne na haɗa lissafi, ba wawun na baka zaɓi ba. Wali anna nabi sallallahu alaihi wasallam mata an tis'in, sannan in ka kwatanta kuma da rayuwar annabi, manzon Allah ya bar duniya yana tare da mata guda tara. Wa hadha laysa bi shay'in. Shine Ibnu Qudama ya ce wannan malamin shi ya fara samun irin wannan fahimta akan cewa ayat ta ba mu lissafin mata tara ne, domin wawun ɗin nan wawun jam'i ne, ba wawun ne na ba da zaɓi tsakanin abubuwa uku ɗin nan ba. Sannan in ka kwatanta da yadda manzon Allah ya rayuwarsa, ya samu ya zauna lokaci da guda da mata tara, kenan kai ma ya kamata kai haka. Sai Ibnu Qudama ya ce wa laysa bi shay'in wa hadha laysa bi shay'in, korafin wannan malamin shirme ne, li'annahu kharqun lil ijma'i, saboda in ka ɗauka shi kaɗai sannan ka yi lissafi da ɗimbin malamai da aka yi tun daga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa yau, a ce ma mutum ɗaya ne tal aka samu fahimtarsa ta saba, sai ka ce wannan guda ɗayan za ka ɗauko, kaga mutum ya shiga halaka. Allah ya kare mu. Wa tarkul sunna, kuma sannan in mutum ya haka ya bar sunna. Mutum na takwas shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ka duba littafin sa Ibtalu Tahlil, yana cewa wa minha annahu yajma'u ma'ahu fi akthar min arba'i niswa bal akthar min ashar, wa huwa ma ajma'a sahaba ala tahrimihi. Mutum a lokaci guda ya zauna da mata huɗu ko kuwa a ce fiye da huɗu din, su kai mata 10 ko fin haka, mutum ya auri mata da yawa a lokaci guda fiye da huɗu. Sheikhul Islam ya ce wa huwa ma ajma'a sahabatu ala tahrimihi, sahabban annabi sun yi ittifaki akan haramcinsa. Mutum na tara shine Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a littafin Fathul Bari, yana sharhin hadisi na 4781. Ibn Hajar ya ce wa qad ittafaqa al-ulama'u, malaman sunna sun yi ittifaki ala anna min khasa'isihi, yana daga khususiyar Annabi Muhammad az-ziyadatu ala arba'i niswatin yajma'u bainahunna, shi kadai yake da damar ya hada mata huɗu ko fiye da haka a lokaci guda. Liqaulihi ta'ala, liqaulihi fi kitab sahih al-Bukhari. Shi Ibn Hajar al-Asqalani da ya magana na a cikin Fathul Bari yana sharhin hadisi na 4781, hadisin al-Imam al-Bukhari. A lokacin da yake sharhin wannan hadisin da yake cewa malamai sun yi ittifaki akan haramcin ƙari akan mata huɗu. To yana sharhin hadisin al-Imam al-Bukhari ne, wanda al-Imam al-Bukhari shine mutum na 10 wanda shi ma ya faɗi wannan ijma'i din. Ka duba Sahihul Bukhari, yayi babi musamman al-Imam al-Bukhari, babu la yatazawwaju akthara min arba'in, sunan babi kenan, kada musulmi ya auri mata fiye da huɗu, in ji al-Imam al-Bukhari.
Kuma in ana batun waɗanda suka fi ƙarfin ilimin hadisi, kaga dole ka sa al-Imam Bukhari. A littafinsa ya ce la yatazawwaju akthara min arba, kada musulmi ya aure sama da mata huɗu, liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce masna wa thulatha wa ruba. Sai ya ɗauko maganar Ali bin al-Husayn da ake ce ma Zainul Abidina, jikan jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ali bin al-Husayn shi ake cewa Zainul Abidina, yana cikin jikokin Sayyiduna Ali. To shine ya fassara ayan nan da haka. al-Imam al-Bukhari ya ɗauko fassarar sa yasa a cikin littafin shi, ya ce wa qala Ali bin al-Husayn alaihi assalam, ya'ani masna aw sulasa aw ruba. Jikan Annabi Muhammad haka ya fassara wannan ayan. Wawun da ya zo tsakanin kalmomi guda guda uku ɗin nan wawi ne na zaɓi, bai fassara shi da cewa wawun na jam'i ba. Yace masna aw sulasa aw ruba, abin da Allah yake nufi ku auri mata bibbiyu ko kuma uku uku ko kuma hurhudu. Don haka sai Ibn Hajar al-Asqalani ya yi sharhin wannan maganar da al-Imam al-Bukhari ya kawo, maganar Ali bin al-Husayn Zainul Abidina, sai ya ce wa hadha min ahsan al-adillati fi radd ala rafida. Idan masu aqidar Shi'a sun yarda da abin da Ahlus sunna suka yi ittifaki akai akan cewa haramun ne mutum ya auri mata fiye da huɗu, sai zamanto masu aqidar Shi'a su ba su yarda ba. Ibn Hajar ya ce to ga jikan Annabi Muhammad, jikan Annabi Muhammad, likaunihi min tafsir Zainul Abidina wa huwa min a'immatihim alladhina yarji'una ila qawlihim. Asali a aqidan Shi'a ya'taqiduna ismatahum, masu aqidan Shi'a suna da kudirin cewa duka jikokin Annabi ma'asumai ne, ba sa kuskure. Wannan aqida ce ta ahlus Shi'a. Shine Ibnu Hajar ya ce to idan kuwa jikokin manzon Allah gaba ɗaya ba su yin kuskure, ga fassaran da jikan Annabi yayi ma wannan aya, ya fassara ta da au au maimakon fassara da wawu. Ashe bai kamata a samu kenan wani mai aqida Shi'a ya ɗauki fassaran da ta sabawa fassaran jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Sannan ga al-Imam Shaukani rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Shaukani yana cikin malamai waɗanda aka yi zamanin ƙarshe, zamani na ƙarshe, saboda rabuwarsa da duniya yanzu duk bai zai wuce shekara 200 ba. Shi yana daga cikin waɗanda a farkon karatunsa ya yarda da cewa mutum yana iya auren mata fiye da huɗu, amma ƙarshen rubuce-rubucensa in kana duba za ka ga shi kansa ya dawo kan hanya. Ya ce lallai ijma'in nan dole sai an dawo maka. Duba littafinsa a Sailul Jarrar, mujallal na biyu, shafi na 255, mustankiran ma nusiba ila zahiriyya, yana cewa wa naqalu an zahiriyya lam yasih fa innahu qad ankara zalika minhum man huwa a'rafu bi mazhabihim. Don haka malaman sunna suna da yawa waɗanda suka ce an yi ittifaki a tarihin musulunci haramun ne musulmi yayi auren mace fiye da huɗu. Akwai dalilai waɗanda aka dogara da su. Misali daga cikin waɗannan dalilai akwai hadisin da ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, Kitabu Talaq, babu fi man aslama wa indahu nisa'un akthar min arba'in aw ukthar, hadisi na 2241, hadisin Al-Harith bin Qais bin Amira radiyallahu anhu, sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ba da labari ya ce aslamtu, lokacin da na musulunta, wa indi samanu niswa, na musulunta ina da mata guda takwas. Domin a zamanin jahiliya Larabawa suna cikin al'umman da suke auratayya da yawa, haka nan Yahudawa su ma suna yi. Larabawa za ka samu balarabe guda wanda yake da mata 20 kofin haka a zamanin jahiliya, tun kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yana cikin dalilin da ya sa malamai suka ƙarfafa ijma'in haramcin ƙari kan huɗu, domin kafin zuwan manzon Allah Larabawa sun san da haka. Abin alfahari ne a samu ka tara mata, kana da su da yawa, gari guda duk naka ne. To lokacin da manzon Allah ya zo, ya zamanto hatta sahabbansa zuwa ga tabi'ai ba a samu wanda kuma ya ci gaba da yin hakan ba. Kaga wannan ya gwada cewa lalle manzon Allah ya yi wa wannan al'ada ta su kwaskwari ma kenan.
To bare ga hadisin shi Al-Harith bin Qais bin Amira, yace lokacin da ya musulunta ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa indi samanu niswa, yace lokacin ina da mata guda takwas. Fa zakartu zalika lin nabi, sai na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni fa mata na guda takwas ne. Fa qala annabi, sai manzon Allah yace, ikhtar minhunna arba'an, ka zaɓi mata huɗu daga cikin su kawai, sauran ka sallami kowace ta kama gabanta. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, kitabu talaqi, babu fi man aslama wa indahu nisa'un akthar min arba. Yana kuma as-Sunan al-Kubra, littafin al-Imam al-Baihaqi, kitabul wasaya, jima'u abwab at-targhib fi nikah, hadisi na 12815. Wannan hadisin wanda al-Haris bin Qais bin Amira ya bada labarin musuluntansa a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa manzon Allah yana da mata guda takwas, manzon Allah ya ce ka zaɓi guda huɗu. Wannan hadisin Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisin ya inganta, babu shakka ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa wannan. Ka duba Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1885, da kuma Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 939, da Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1588. Haka nan ka duba littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Majmu'u Fatawa, mujallad na 32, shafin 316, zaka ga maganar da Sheikhul Islam yayi akai, yana ƙarfafa tabbatan wannan labari. Mutum da biyu shine Abdullah bin Umar, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anna rajulan min Saqif, Abdullah bin Umar ya bada labari, wani mutum ya zo daga yankin Ta'if, Banu Saqif, yuqalu lahu, ana kiransa Gailanu bin Salama as-Saqafi. Gailanu bin Salama ya taho daga yankin Ta'ifa, aslama, ya musulunta, walahu ashru niswa, yana da mata guda 10. Fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya umarce shi an yaktara minhunna arba'an, ya zaɓi mata guda huɗu kacal, wa ya da'a sittan, ya ƙyale 10, kowace ta kama shida, kowace ta kama gabanta, ya ɗebi huɗu ya bar shida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, khudh minhunna arba'an wa fariq sa'irahunna, ka ɗauki guda huɗu daga cikin mata 10 ɗin nan, ka rabu da sauran. Wannan hadisin na Abdullahi bin Umar yana cikin littafin Muwatta na al-Imam Malik. Al-Imam Malik yana cikin malaman da suka ruwaito wannan hadisin na Abdullahi bin Umar. Hadisi ne mursal. In ka duba cikin littafin Muwatta, babu jami'i salat, hadisi na 2243, kuma yana cikin Sunan al-Kubra, littafin al-Imam al-Baihaqi, fi kitabin nikah, babu man yuslim wa indahu akthar min arba'i niswa. Hadisin yana Sunan Daraqutni, kitabun nikahi, hadisi na 96, yana kuma littafin Ibn Hibban, yana kitabun nikah, da kuma Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, kitabun nikahi, babu rajul yuslimu wa indahu akthar min arba'i niswa. Wannan hadisin na Abdullah bin Umar, shi ma Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisin ya inganta. Labarin Gailanu bin Salama as-Saqafi ya tabbata, babu shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya ɗauki mata huɗu ya rabu da sauran. Albani ya inganta hadisin, in ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 222. Labari na uku shine labarin Naufal bin Muawiya. Naufal bin Muawiya annahu qala, shi ma ya bada labari yace, aslamtu wa tahti khamsu niswa, na musulunta, a ƙarƙashi na akwai mata guda biyar, ina tare da mata biyar lokacin da na karɓa addinin musulunci. Fa sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi Annabi Muhammad. Fa qala, sai manzon Allah ya ce min, fariq wahidatan, ka rabu da mace ɗaya, wa amsik arba'an, ka riƙe mata huɗu. Kaga an samu labarai daban-daban har guda uku kenan. Wannan labari na ƙarshe, labarin Naufal bin Muawiya, yana littafin Ibn Qudama, mujallal na 6, shafi 540. Duba bayanin da Ibn Qudama ya yi wannan labarin, kuma yana cikin Irwa'ul Ghalil, littafin Albani, hadisi na 1884. Hadisin bai inganta ba. Wato daga cikin waɗannan labarai guda uku, biyu sun inganta, guda ɗaya yana da rauni.
Fahimtar Albani kenan, wanda babu shakka labaran gaba ɗayansu ba a ce musu ingantattun hadisai kai tsaye kamar yadda malamai magabata suka yi magana a kai. Amma yadda Albani ya faɗa ya inganta waɗannan hadisai, babu shakka hujjoji sun nuna cewa sun inganta. Daga cikin waɗanda suka yi magana akan hadisin akwai Abu Umar Yusuf bin Abdullah bin Muhammad bin Abdul Barri, fitaccen malamin da ake kira Ibnu Abdul Barri, sharhin Muwatta da ake kira At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Masanid wal Asanid. Littafin At-Tamhid, Ibnu Abdul Barri yana sharhin hadisin Abdullah bin Umar wanda al-Imam Malik ya ruwaito. Abdullah bin Umar ya ba da labarin Gailan bin Salama ya musulunta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da mata 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ɗauki guda huɗu ya rabu da sauran. Ibnu Abdul Barri yana sharhin wannan hadisin a littafin At-Tamhid, mujallad na 12, shafi na 54. Yace al-ahadithul marwiya fi hadha al-bab, hadisan da aka ba da labari in dai akan mas'alan Annabi sallallahu alaihi wasallam an musulunta an zo gabansa ya ce a rabu da wasu mata a riƙe huɗu kawai, duk labarin da ka gani, Ibnu Abdul Barri ya ce ma'lula, in an bi shi a ilimin hadisi babu ko shakka za a samu yana da illa. Duk labarin gaba ɗayansu idan aka bi kowane ana tare da cewa yana da wata illa a ɓoye. Walaysat asaniduha bil qawiyya, duka hadisan ba su isnadin su bai da ƙarfi, walakinnaha, sai dai kuma duk da cewa ba su da ƙarfi, amma lam yurwa shay'un yukhalifuha anin nabi. Idan muka ɗauka waɗannan hadisan da duk suka yi magana akan wannan ya zo zai musulunta ko ya musulunta ya ce mata na 10, manzo Allah ya ce ɗauki huɗu ka bar sauran. Wannan ya zo ya musulunta, mata na 5, manzo Allah ya ce ɗauki ɗaya ka rabu da ɗaya ka riƙe huɗu. Wannan kuma ya musulunta yana da mata 8, manzo Allah ya ce ikhtar minhunna arba'an, ka zaɓi guda huɗu. Ibnu Abdul Barri ya ce gashi labarin ba ɗaya ba, ba biyu ba, suna da yawa, amma dukkan su labaran ba a rasa ƙura, ba a rasa aibu a ainihin isnadin kowane labari. To idan ka ɗauka labaran suna da aibu, sai kuma mu koma gefe guda, ina labarin da aka samu na halattawa? Ibnu Abdul Barri ya ce ta sashin halattawa ba a samu labari ko da mai raunin ba, ko da mai raunin ma babu. Amma ta sashin hanawa an samu hadisai waɗanda ake ganin akwai rauni tare da su. Yana da kyau mu fahimci abin da yake nufi. Ta sashin annabi ya hana an samu hadisai. Hadisan na'am babu shakka ba sa rabuwa da illa, amma dai an samu labari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya zauna da mace fiye da huɗu. To idan aka koma gefen halattawa fa, tsawon zaman da manzon Allah ya da sahabbai shekara 23 yana karantar da su, akwai rana ɗaya da yake ku je ku auri mata tara? Babu. Ba za ka taɓa samun labari ɗaya wanda manzon Allah ya yi izini ba. Shine Ibnu Abdulbari yake to kaga kenan an samu labarin annabi ya hana, ko da yake hadisin akwai illa, amma ba a samu labarin annabi ya yi izini ba. Na ɗaya kenan. Sai ya ce sannan wal usulu tu'abbiduha, asali na yanda musulunci ya karantar yana ƙarfafa cewa lallai kar a wuce hudun nan. Sai ce wal qawlu biha wal masiru ilaiha aula, a dawo kan hadisin da ake ganin bai ma tabbata ingantacce sosai ba, a bar wancan wanda babu ma hadisi a kan shi, wancan ra'ayi ya ce shine mafi dacewa, wallahu waliyyu tawfiq. Kuma gaskiyar magana abin da Ibnu Abdul Barri ya faɗa shine abin da yake mafi inganci. Haka nan Muhammad bin Ali ash-Shawkani, Allah madaukake masa rahama, al-Imam ash-Shawkani a littafin Nailul Awtar, kitabun nikahi, babul adad al-mubah lil hurri wal abd wa ma khussa bihi an-nabiy fi dhalika. A littafin al-Imam ash-Shawkani da ake cewa Nailul Awtar, mujallad na 6 shafin 179, sai ya ce wa qad yujabu bi anna majmu' al-ahadith al-mazkura fil babi, kana iya cewa duk hadisan idan mun tattaro su mun bi isnadin kowane hadisi muka yi masa fiɗa ɗaya bayan ɗaya, la taqsuru an rutbatil hasan li ghairihi, ƙarshen ta in ka tara su ba sa wuce Martaban al-hasan li ghairihi, na'am, a dalilin wancan hadisi wannan ma an gyara shi, sai a ce to dai suna da kyau, amma ba za a ce sun kai hadisi martaba ta inganci ba. Fatantahibu bi majmu'iha lil ihtijaj. Idan kuwa za a ce hadisan nan in an tara su za a iya samun darajar al-hasan li ghairihi, kaga kenan sun tabbata za a yi hujja da su, domin idan aka ce hadisi al-hasan to wannan hadisin ya tabbata zaka kafa hujja da shi. Wa in kana kullu wahidin minha, ko da yake hadisan in ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya daban-daban, la yakhlu an maqalin, ba sa rabuwa da abin faɗa, wato ba a rasa inda za a ce akwai illa tare da hadisan inda za ka ɗauki kowane daban-daban. Wa yu'ayyidu zalika kaunu al-asli fil furuj al-hurma. Me yasa yafi kyau mu yi aiki da waɗannan hadisai mu yarda, duk da cewa hadisan ba su tabbata da inganci kamar sauran hadisai waɗanda aka gina shari'a da su ba, waɗannan hadisan ingancin nasu bai kai sauran ba. Amma al-Imam Shawkani ya ce abin da ya sa aiki da su ya fi dacewa akan watsi da su, saboda al-aslu fil furuji al-hurma, asali al'auran ɗan adam haramun ne a taɓa shi, shine asali. Al'auran ɗan adam haramun ne a taɓa shi, kama sarraha bihi al-Khattabi, kamar yadda al-Imam al-Khattabi yayi bayani akai, fala yajuzu al-iqdamu ala shay'in minha illa bi dalil. Da zaran ka tinkari al'auran mace, to fa ka tinkari mene? Haramun. Domin asali al'auran mace haramun ne. Idan kuwa har ka kai ga halatta shi, to dole sai ka samu ma kanka hujja. A samar da hujja daga Alqur'ani da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa aidan hadha al-khilaf masbuqun bil ijma'. Sannan bisa la'akari, ka daɗa la'akari da cewa malamai a tarihin musulunci, akasarin malamai sun ce an yi ijma'i akan cewa lallai haramun ne musulmi ya wuce mata huɗu. Kaga ka waiga baya sai ka dubi duk manyan malamai da aka yi waɗanda su suka kawo mana musuluncin nan, su suka kawo mana tun daga tsarki zuwa ga sallah, azumi, har aikin haji, su ga karantar da mu. Malaman nan gaba ɗaya sun ce haram ne musulmi ya wuce mata huɗu, sai ka take su gaba ɗaya. Ka san wannan kaɗai ba ƙaramin haɗari ba ne ga mai hankali. A ce a tarihin musulunci manyan malamai sun ce an yi ittifaki babu kyau a wuce mata huɗu, sai ka ce duk babu ruwanka da su, ka share su, wanda ko su suka kawo maka addinin musuluncin nan. To sannan kuma aka koma ta sashen hadisin manzon Allah, fa an samu fa a hadisan manzon Allah ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, waɗanda sun musulunta manzon Allah ya ce to zaɓi huɗu, sauran kuma ku rabu da su. Sai ka ce eh to wannan hadisin akwai lahani, wancan hadisin akwai lahani, wannan hadisin akwai lahani. Kaga mutum sai ya tara su gaba ɗaya sai ya watsar. Wannan yana gwada maka son zuciya mutum yake bi, Allah ya kare. Akwai hujja da take nuna cewa ko da babu hadisi, ko da babu hadisin manzon Allah, idan aka ce maka malamai na sunna sun yi ittifaki akan mas'ala, to wajibi ne ka tsaya nan. Labarin da ya zo cikin at-tabaqatu shafi'iyyatul kubra na al-Imam Subuki, tabaqatu shafi'iyya, mujallal na biyu, shafi na 245, labarin al-Imam Shafi'i kuma wa sanadu hadhihi al-hikaya sahihu la gubara alayhi. Labarin nan ya inganta, babu ko kura a kansa, babu shakka gaskiya ne. Shi malamin da ya rubuta littafin at-tabaqatu shafi'iyyatul kubra shine al-Imam Subuki, Ibn Subuki, ɗansa yake ba da labari ce wannan labarin gaskiya ne, babu kura a kai. Labari ne wanda al-Imam Abubakar al-Baihaqi, kana jin sunansa, al-Imam al-Baihaqi yana cikin malaman hadisi na zamanin farko, ya ba da labari wanda al-Imam al-Muzani wa Rabi' daga cikin manyan almajiran al-Imam Shafi'i akwai mutane guda biyu, al-Imam al-Muzani da kuma al-Imam Rabi', suka ba da labarin al-Imam Shafi'i, suka ce kunna yawman inda Shafi'i, wata rana muna majalisin al-Imam Shafi'i muna karatu, isja a shekun, sai ga wani tsoho ya taho, babu wanda ya san inda tsohon nan yake. Don haka yasa har shi kansa Ibn Subuki yake cewa ba mamaki ma wato wannan tsohon da ya zo ma al-Imam Shafi'i ko kuwa annabi al-Khadir ne, saboda suna cikin masu fahimtar cewa al-Khadir bai mutu ba.
Wani tsoho ya zo gaban al-Imam Shafi'i, majalisin da al-Imam Shafi'i yake karantar da addini. Ga almajirai suna zaune, wannan dattijo da ya zo babu wanda ya taɓa ganinsa. Yana zuwa, kwarjinin wannan dattijon da yanayin yadda ya zo majalisin ya sa al'imamu Shafi'i ya daraja wannan dattijon, ya tashi ya ba shi dama, ya ce zo ka zauna. Da ya zauna a inda al'imamu Shafi'i yake zaune, sai ya ce masa: as'alu, ka bani dama in yi tambaya? Al'imamu Shafi'i ya ce sal, yi tambayar da kaga ta yi maka. Kala sai ya ce ishil hujja fi dinillah, ina so ka gaya min meye da meye suke zama hujja a addinin Allah. Idan aka faɗa maka to an yanke hanzarinka, baka da sauran uzuri, dole ka ɗauka. A addinin musulunci menene yake zama hujja, in ji wannan tsohon. Sai al-Imam Shafi'i yake kitabullah, littafin Allah hujja ne. Duk abin da musulmi yake, idan aka ce mar aya ta ce, to ya kamata ya sallama, in dai musulmin ne ya yarda da Allah kuma ya yarda da manzon Allah. Saboda haka littafin Allah hujja ne. Sai ya ce masa wa maza, na yarda littafin Allah hujja ne, in dai mutum musulmi ne aka ce mar ayar alqur'ani ta yi magana, ya kamata ya miƙa wuya. Wa maza, sai kuma me yake zama hujja? Kala sai ya ce sunnatu rasulillah. Duk abin da musulmi yake, idan aka ce mar sunnar Manzon Allah ta hukunta kaza, to ya kamata ya yarda. Idan aka ce ga wani hukunci ya fito daga bakin Annabi Muhammad, ya zo ta hadisi ingantacce, ba a samu a alqur'ani ba amma an samu ta hadisin manzon Allah, to fa shi ma hujja ne. Saboda a cikin alqur'ani Allah maɗaukaki ya mana umarni mu yi masa biyayya kuma mu yi wa annabinsa biyayya. Wannan dattijon ya ce babu shakka na yarda sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hujja ce ga musulmi, bai kamata musulmi ya ketara ta ba. Wa ma za, sai kuma me? Kala sai ya ce ittifaqul umma. Idan malamai musulmai suka yi ittifaki akan wata matsala, to wajibi ne musulmi a ko ina yake ɗauki wannan ittifaki din. Bai kamata a ce musulman duniya sun daidaitu akan wata matsala kai kuma ka faddare ba, matuƙar addinin ka ɗaya da nasu. Kala sai dattijan nan ya ce wa min aina qulta ittifaqul umma min kitabillah? To na yarda ayar alqur'ani hujja ce ga musulmi, sunnar Manzon Allah hujja ne ga musulmi, amma kace ijma'i, ittifaqin fahimta, daidaituwar fahimtar wato musulmai, shi ma yana zama hujja ga musulmi a addinin Allah. Yace ta ina za mu samu wannan a littafin Allah? Wato ina dalilinka? Fatadabbar Shafi'i rahimahullahu ta'ala sa'atan, al-Imam Shafi'i ya sunkuyar da kai, ya dinga tunani ya za a yi ya samu hujja akan cewa daidaituwar fahimtar malamai hujja ce a addinin Allah. Ya ba mu dattijan nan gaba ɗaya hankalinsa ya dagule, a lokacin ya kasa, ya kiɗime. Almajiran al-Imam Shafi'i suna zaune suna kallon malam, gaba ɗaya zufa ya yanko masa. Qala sheku, sai dattijan ya tashi sai ya ce ajjaltuka salasata ayyamin, malam na baka kwana 3. Addinin ba naka ba ne, addinin Allah ne. Na baka kwana 3 ka ne ka kawo min hujja akan cewa idan musulmai sun yi ittifaki dole ne a ji. Na yarda alqur'ani hujja ne, sunnar Manzon Allah hujja ne, amma ittifaqin malamai ka nemo min hujja. Fa tagayyara launin Shafi'i, launin al-Imam Shafi'i sai ya canza, saboda kuwa ya zama masa dole ya kawo hujja akan abin da ya faɗa. Summa innahu zahaba, malam ya tashi ya sallama da jama'a, ya kama hanya ya tafi sai ya bace ya bar gari. Falam yakhruj ayyama al-Imam Shafi'i, bayan malamin ya tafi ya dubi almajirai sai an gama karatun yau, kowa ya tashi tafi. Ba za a sake karatu ba sai bayan kwanaki uku nan da malamin na yamma. Saboda haka makaranta ta tashi, kowa ya tafi gida. Al-Imam Shafi'i baya fitowa gida sai in za a yi sallah. Falam yakhruj ayyaman, waɗannan kwanaki ukun aiki ya same shi sai ya samu hujja a littafin Allah. Fa kharaja min al-bayt fil yawm thalith, a rana ta uku sai al-Imam Shafi'i ya fito daga cikin gida.
Lam yakun bi asra an ja'a ash-shaykh fa sallam. Yana fitowa daga gida al-Imam Shafi'i, dama almajirai sun haɗu, majalisi ya cika, ya zauna kan kujeransa, sai ga tsohon nan kuma ya bullo shi ma. Fa sallama, dattijo yana zuwa ya sallama, fa jalasa, ya samu guri ya zauna. Fa kala, sai ya ce masa: hajati, buƙata na ta zo da ni. Ina hujja akan cewa ittifaqin malamai hujja ne a addinin Allah? Al-imam Shafi'i ya ce bismillah, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allah azza wa jalla fi surati an-nisa, Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul nisa aya ta 115: wa man yushaqiqir rasula min ba'di
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Al-imam Shafi'i ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. قال الله عز وجل في سورة النساء: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى. Wanda ya saba wa manzon Allah, in ji Allah maɗaukaki a suratul nisa aya ta 115, wanda ya saba wa annabi Muhammad min ba'di ma tabayyana lahu huda, a bayan shari'a ta bayyana gare shi, bayan alqur'ani ya bayyana, ya saba wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaga ya saba wa abubuwa guda biyu. Wa man yushaqiqir rasula khalafa sunna min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, al-huda huwa kitabullah. Ka gani, ya saba ma alkitabu was sunna. Wa man yushaqiqir rasula bi ma'ana khalafa sunnata al-mustafa min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, ba'da ma aqama Allahu al-hujja alayhi fi kitabihi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. An samu wawun, kaga abu na uku ya zo. Yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya saba wa manzon Allah, ya saba wa shiriyar Allah, ya bi hanyar wasu mutane sabanin masu imani. Kaga ya laifi guda uku. Nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta mar abin da ya tara, wa nuslihi jahannama, mu jefa shi a wutar jahannama, wa sa'ad masira, makoma ta yi muni. Al-imam Shafi ya ce bari ma bayani da fijo, la yuslihi jahannam illa ala khilafil mu'minin. Allah bai jefa wannan mutum a wutar jahannama ba sai dan abubuwa guda uku. Shaqaqar rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wattaba'a ghaira sabilil mu'minin. Kaga abubuwa guda uku: ya saba wa aya, ya saba wa hadisin manzon Allah, ya saba wa tafarkin masu imani. Ashe bin tafarkin masu imani, inda a ce ba wajibi ba ne, da Allah bai yi wa mutum azaba akai ba. Tunda kaji an ce an jefa mutum a wuta saboda ya saba wa hanyar masu imani, illa wa huwa fardun, ashe farilla ne. Da zaran an ce ma malamai sun yi ittifaki, in dai akwai imani tare da kai, to ba za ka ke taragun ba. Kana sai dattijin nan ya ce sadakta, ka faɗi gaskiya. Wa kama, sai ya miƙe ya sallama da su, wa zahaba, ya tafi sa. Sai da ya ɓace, al-Imam Shafi'i ya juya ya dubi almajiran, ya ce ko kun san yadda aka yi na samu wannan hujja kuwa? Qara'atul qur'ana fi kulli yawmin wa laylatin. Daga shekaran jiya a kowane dare da kowane yini sai da na karanta alqur'ani sau uku, salasa marrati, daga bango zuwa bango, ina neman ayan da za ta zama mun hujja kafin Allah ya bani wannan, hatta waqaftu alaihi. Saboda haka babu shakka ittifaki na malaman sunna wajibi ne musulmi ya ɗauka. Idan kuwa ya saba, to babu shakka yana shiga ƙarƙashin wannan aya ta suratul nisa, ya Allah ya kare mu. Don haka babu shakka mafi dacewa gare ka, ko da babu hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan aka ce musulmai malamai tun daga zamanin sahabbai zuwa yau fahimtar su ita ce kar a wuce mata huɗu, to ya kamata ka tsaya. Domin saba ma irin wannan babban hanya babu shakka yana da haɗari ga mai zurfin tunani. A ce ma malaman da suka yi riko da addinin nan, kar ka manta abin da manzon Allah yake faɗa, aqida namu ba a gwada ta da aqidar sahabban Annabi Muhammad.
Ba a taɓa kwatanta imaninmu da imanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da imani na zamanin farko, tabi'ai, bare kuma a zawo ga tabi'in tabi'ina. Amma a ce tsawon zamunan nan malamai sun tafi akan cewa haramun dai musulmi ya auri mace fiye da huɗu, ka rena iliminsu, ka yi watsi da aƙidarsu, ka manta cewa su ne waɗanda suka samu yardan Allah a cikin Alƙur'ani, ka ce wai za ka yi amfani da fahimtar ka, babu shakka mutum ya samu halaka. Allah ya kare. Akwai matsala a nan. Matsalar ita ce yadda Allah maɗaukake faɗa a wannan aya ta farkon suratul Nisa. Shin wannan yana nuna cewa auren mace ɗaya ne yafi ko kuwa auren mata fiye da ɗaya ne yafi? Mun dai san cewa haramun ne musulmi ya wuce mata huɗu, amma shin da wanda ya zauna da mace ɗaya, al'aslu at-ta'addud am al-iktifa'u bi wahida, zama da mace ɗaya ne yafi ko kuwa zama da mata da yawa shine yafi? Bisa la'akari da yadda ayan nan ta taho a nan, babu shakka malaman sunna sun samu saɓani a tsawon tarihi bisa la'akari da hujjojin da ake dogara da su. Misali, mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal gaba ɗaya tana tafiya akan cewa mustahabi ne mutum ya tsaya ga mata ɗaya, kar ya ƙara fiye da haka. Shi yasa kake ji ake cewa auren Larabawa yana da wahala, Larabawa ba cika yin mata fiye da ɗaya ba, saboda akasari suna bin mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, mutum ya zauna da mace guda. Wannan ita ce mazhabar su. Wato a mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, istihbabu adami ziyadati ar-rajul fi nikahi ala imra'atin wahida min ghairi hajatin zahira. Amma ba wai an ce haramun ne ka yi mace fiye da ɗaya ba. Mazhabar al-Imam Ahmad, mustahabi ne ka tsaya ga mata ɗaya sai in akwai dalilin da yasa zaka ƙara. Me dalili? Me dalilin da yasa kake son ka ƙara mata? Wannan dalilin za a duba. Idan aka ɗauki wannan dalili, sannan sai a dubi sharaɗin ƙara mata ɗin, husulul ifafu biha. Me ya sharaɗin ƙara mata? Shine zaka ƙara mata saboda ka daɗa tsarin sha'awarka. Babu mamaki sha'awarka mace ɗaya ba ta iya tsare ma, sai ka ƙara guda. Babu mamaki sha'awarka mata biyu ba su iya tsare ma, sai ka ƙara guda. Babu mamaki sha'awarka uku ma ba su iyawa, sai a ce to ga huɗu. To hudun nan sai aka ce ya isa haka, ba za a ƙara ba. To shine mazhabar al-Imam Ahmad suka ce mafi dacewa shine ka tsaya a ɗaya, ka fara da ɗaya. Wannan shine mustahabi. Kada ka wuce ɗaya sai in akwai dalili mai ƙarfi tare da la'akari da sharuɗa ɗin. Domin lima fi ziyadati alal wahida min at-ta'arrud lil Muharram. Me yasa mazhabar al-Imam Ahmad suka fifita zama da mata ɗaya? Saboda in ka ce zaka wuce mace ɗaya, to zaka tsallaka ga abin da Allah yake hana mu. Allah ya mana gargaɗi a suratul Nisa'i aya ta 129 yana cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة، وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Wa in yatafarraqa.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته، وكان الله واسعا حكيما.
Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Allah yake ba za ku taba iya daidaita tsakanin mata ba ko da kun yi kwaɗayin haka. A ce za ku daidaita tsakanin su, ba zai yiwu ba. Fala tamilu kullal maili, amma kar ku karkata wa mace dukkan karkatawa inda za a zama wata zaru haka mu'allaka, an bar wancan kamar ratayayya, kamar ratayayya, saboda ita baka sauke ta a gidanka ba ta tabbata ita matar aure ce, sannan kuma baka batta ta tafi a matsayin sakakka ba, tana nan a matsayin matanka amma kuma ba ta more daɗin aure. Allah ya hana haka. Ba a son a karkata ma gefe guda a bar ɗayan. Wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurur rahima, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Mazhabar al-Imam Ahmad suna amfani da wannan aya akan cewa wannan aya tana tsoratar da mu matsala game da adalci tsakanin mata.
Tun da adalcin nan abu ne mai wahala, ka tsaya ga mace ɗaya shi ya fi dacewa. Me yasa aka ce yana da wahala? Gashi Allah ya ce lan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa, duk da cewa akwai fassarar da malamai suke akai, amma masabar al-Imam Ahmad suna ɗaukan wannan a matsayin cewa dole ne kai adalci din tsakanin matan, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man kana lahu imra'atan yamilu ma'a ihdahuma ala al-ukhra ja'a yawm al-qiyamati wa ahadu shiqqaihi saqitun. Wanda yake da mata biyu sai ya karkata ma ɗaya, to wannan zai zo a kiyama gefensa guda ya faɗi. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahadu shiqqaihi ma'ilan, ɗaya da gefensa guda yana karkace. Wato ko dai mutum zai tashi a kiyama rabin jikinsa ya faɗi a ƙasa, ko dai abin nan yana tafiya a karkata ne. In jama'a za su tashi a filin hisabi, kowa na tafiya daidai yadda ya kamata a yi tafiya, shi mutum zai tafiya ne a karkace maimakon ya tafi san bai a miƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yana cikin Sahihu Sunan Nasa'i da kuma Sahihu Sunan Ibn Majah, kitabun nikahi, babul qisma bainan nisa, hadisi na 1969. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2017, yana Gayatul Maram, hadisi na 229, Silsilatu Sahiha, hadisi na 2077. Haramun ne musulmi ya karkata wa mace guda karkatawa na zahiri, na baɗini wannan dole ne. Shine abin da Allah yake nufi a cikin wancan aya ta Suratul Nisa: walan tastati'u, ba za ku iya daidaita son mata ba a zuciya. A zuciya ba za ka, dole ne a samu kafi son ɗaya akan ɗaya. Duk abin da aka ce guda biyu ne, dole zuciya za a samu ta fi son guda akan wani. Don haka Allah ya ce ba za ku iya daidaita son mata a zukatanku ba, amma wajen zama da sufa fala tamilu kullal mayl, kar a samu kun karkata. Haramun ne karkatawa ga mace guda. Wannan in ka duba fatawar lajnati da'ima, mujallal na 16, shafin 189, haka zaka ga bayani akan babu sassauci dangane da adalci tsakanin mata. Matukar mutum ya haɗa mace biyu ko uku ko huɗu, to babu sassauci, dole ne ya tabbata ya daidaita tsakaninsu in dai ba so ne na zuci ba. Wannan ita ce mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wajibi, mustahabi ne musulmi ya auri mace ɗaya kawai. Kafin ya ƙetare ɗaya, to sai in fa akwai uzuri. To amma mazhabar al-Imam Shafi'i, mazhabar al-Imam Abu Hanifa, mazhabar al-Imam Malik bin Anas huwa jawazu ta'addud. Abinda aka fi so gare ka shine kai matan da yawa. Idan ka tsaya ma ɗaya, to larura ce ta sa ka tsaya ma ɗaya. Ka yi mata biyu ko uku shine abin da aka fi so a waɗannan mazhabobi guda uku ɗin. Idan aka same ka da mace ɗaya, to nan ne ya kamata a samu akwai larura. Kaga shi ko mazhabar al-Imam Ahmad, ka tsaya wa mata ɗaya ne, idan aka samu ka wuce haka, to fa akwai larura. To su kuma suka ce a'a, ai mai larura shine wanda ya tsaya a mace ɗaya. Dan kai ne baka da kuɗi da zaka ƙara matar, ko kuwa a'a baka da ƙarfin sha'awa, ko ba inda zaka zaunar da su, ko ba za ka kamanta adalcin da aka faɗa ba. Ka duba al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, al-Imam an-Nawawi ya kawo magana yana cewa an-nikahu mustahabbun ghairu wajibin indana. Auren da ya gaba ɗayansa ba wajibi ba ne, mustahabi ne. A mazhabar al-Imam Shafi'i, wa qala bihi Abu Hanifa wa Malik, wa hatta mazhab al-Imam Ahmad fil mashhur min mazhabihi. Wa aktharu ahli al-ilmi, akasarin malamai a tarihin musulunci suna cewa yin aure mace biyu zuwa uku huɗu, wannan shine yafi daraja akan mutum ya auri mace ɗaya. Amma mazhabar al-Imam Ahmad ce a'a, a mutum ya auri mace ɗaya shine musahabi saboda haɗarin ƙara mata ɗin. In ka duba hatta manyan malamai da muka yi a wannan zamani kamar Muhammad bin Salih al-Usaimin, da yake shi ma mutumin Saudi ne, duk da cewa baya taklidanci ga mazhaba, amma babu shakka yana da fahimtar tsayuwa ga mace ɗaya shi yafi dacewa. In ka duba littafin sa Ash-Sharhul Mumti, littafin da yayi magana akai, yana cewa ka tsaya Ga mata ɗaya shine yafi dacewa, bisa la'akari da duk inda Allah ya magana akan mace fiye da ɗaya, to sai an samar shar'i. Farko nan Allah yana cewa in khiftum Allah ta fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sai ce to waye ko ba a samu su da tsoron adalcin nan a zuciyarsa? Saboda haka ka tsaya ga mace ɗayan shi yafi dacewa. Suka ce a'a, akwai hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu yawa. Manzon Allah yana umarni mu yi aure, har ma ana cewa a aure masu haihuwa saboda a tara zuriya. A ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da yawan al'umma akan sauran annabawa. Bare ko yanzu ita kanta duniya tana alfahari da wanda ya fi yawa. Tambayi ne su baka labari ko? Don haka akasarin malamai suna cewa auren mace fiye da ɗaya shine abin da ya fi dacewa, sai in mutum yana cikin larura sannan zai tsaya wa mace guda, wanda shi da abin da mazhabar al-Imam Malik take kai da mazhabar al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa. Ka duba Kitabul Iqna' li-Sharbini, al-Imam Shafi'i, mujallal nabi, shafin 401, ko Sharhul Mayyara, mazhabar Malikiyya, mujallal na farko, shafin 394. المشهور في إباحة الأربع للعبد عموم قوله تعالى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وقاس ابن وهب ذلك على طلاقه، ويحتمل أن يكون منشأ الخلاف اختلاف الأصوليين في دخول العبيد تحت الخطاب وعدم دخولهم. Illa dai kawai inda aka samu saɓani shine shin su ma bayi mustahabi ne su auri mata huɗu ɗin, ko kuwa masu ‘yanci ne aka ce mustahabi ne su auri mata huɗu, sai idan akwai larura mutum ya tsaya ga mace guda. Nan ne aka samu saɓani a mazhabar al-Imam Malik bin Anas. Ka duba Kifayatu Talib Ar-Rabbani, littafin Malikiya, mujallal na biyu, shafin 82, da littafai da dama na fiqhu. Abinda suke magana akai kenan, kwadaitar da mu yawaita aure. Saboda me? Saboda haihuwan al'umma masu yawa. Sannan kuma kar ka manta Allah ya yi alkawari duk yawan iyalin da ka bari, abin da ake la'akari da shi shine zuciyarka. Idan ka zama mai tsoron Allah, ko Allah ya alkawari zai ɗauki ɗawainiyar waɗannan iyalai da ka bari. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kurakurai. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi, za mu karanta wasu insha Allah. Wannan ya ce ko ya halatta wani mutum ya kira mutane a gidansa domin su yi masa karatun Alkur'ani sauka a biya su? Mutane suna tawassu a babi na at-tawassu, kuma babi na tawassuli babi ne wanda yake ya kamata a bashi yanda yake a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin idan ka faɗaɗa babi na tawassuli, to babu shakka za ka koma kuma babi na shirka. Allah ya kare mu. Babu wanda ya fi mu sanin darajar Alƙur'ani kamar Annabi Muhammad, sannan sahabbansa. Wannan kowa ya sani kuma kowa ya yarda. Idan kana magana akwai talauci a yanzu ne, sahabbai sun yi talaucin da baka yi irinsa ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, yake yana son aure, manzon Allah ya ce to ka ba matan wani abu, ya ce bai da komi. Ya ce je ka gida, duk abin da ka samu ka rarumo ka kawo ya zama dai sadaki. Ya ce ni na tafi ban da komi, ba yi da komi. Aka ce hatta zobe na bakin ƙarfe ke bai da shi. Yanzu akwai talaucin da ya kai irin wannan? Manzon Allah ya ce to tunda kana da haddan Alqur'ani shine sadakinka. Wato idan talauci kake ganin kana da shi, sahabbai sun yi fama da shi. Idan jinya ce, sahabbai sun yi jinya da ba mu irinsa ba. Idan wahala ce ta rayuwa, wahalar da sahabbai suka yi ba mu irinta ba. Wanda kai yanzu zaka hau jirgi awa 4 ka tafi Makka, sahabbai a zamanin su a ƙasa suke tafiya. Ka duba zamanin Sayyidina Umar, lokacin da aka samu masallacin Qudus ya dawo hannun musulmai, shi wanda yake kulawa da masallacin Qudus ya ce ba zai ba da kin masallacin ba sai dai a hannun halifar musulmai. Sai aka aiko ma Umar yana Madina, shi wanda yake riƙe da Bayahudan da yake riƙe da kin masallacin Aqsa ba zai ba da kin ba sai ga halifan musulmai. Sai na Umar yake ina zuwa, ya ɗauko wani mutum guda suka kamo tafiya akan jaki ɗaya daga Madina zuwa Qudus.
Ka lura da kyau, ƙasa nawa za ka ratsa a yanzu tsakanin Madina zuwa Qudus akan jaki guda? In Umar ya hau ya gaji ya sauka, wancan ya hau. In ya gaji ya sauka, Umar ya hau. Kuma wancan shine mai hidima ga Sayyidina Umar. Kaga an waye gari Umar ke masa hidima, tunda zai bashi ya hau wannan jakin, an tafi nan da can kafin nan, kuma rigansa ga faci ya kai 16. Lokacin da ya iso Qudus, malamai suka tare suka ce, "A'a, haba Umar, ana ganin yanzu duk duniya mu muka fi kowa ƙarfi, sannan ka zo a kan jaki, kuma sannan ka zo da irin wannan riga. Bari mu karɓo maka aron wani riga ka sa saboda dai ka samu kima a idan waɗannan mutane." Don a duk duniya a lokacin babu waɗanda suke da ƙarfin musulmai. Aka kawo masa doki irin nasu, shi kuma wannan doki irin nasu wanda an masa training, doki ne dama na alfahari. Idan ya ɗauke ka, kamar yadda ɗan sarki ya hau doki sai ya yi wani takama yana tafiya na ƙasaita. Wannan doki da aka kawo Umar ya hau yana tafiya nan da can, aka daɗe yana wani tafiya yana, Umar ya ce, "Ai ku shedan kuka kawo min, ba doki ba. Ni da zan tafi in je in karɓi ki, ku kawo min shedani." Yace, "Ku dawo min da jakina." Umar, ka duba irin rayuwar da yayi, wannan wahala yaushe mu muke yin ta yanzu, wanda tafiya daga nan zuwa specialist sai ka nemi dan a caba. Subhanallah. Saboda haka duk in aka ce ma sahabbai ba su yi abu ba, ka bashi, wallahi ya kuma wannan karanta alqur'ani a biya mutum ba shi da asali a addinin musulunci, shi da ceto ne. Ka zo fatawar lajna, mujallar na 2, shafin 482, mujallar na 15, shafi na 100, tasifu du'a, shafi na 295. Wannan kuma yana cewa, "You made mention of the height of Prophet Adam alayhi salam as to zira'i. What is the equivalent of 60 zira'i in feet or meters?" The equivalent of 60 zira'i in meters is 30 meters. Domin zira'i 2 yake mita 1. Zira'i 2 yana mita 1. Idan aka ce tsawon Annabi Adam zira'i 60 ne, mita nawa kenan? Mita 30. Amma kuma zira'i ɗin ya samu matsala shi ma kansa, saboda zira'i da manzon Allah ya faɗa, wani irin zira'i ake nufi? Zira'in hannunmu na yau ko zira'in shi kansa Annabi Adam ɗin? Kun ga idan zira'in Annabi Adam ɗin ne, to yanzu ba za mu san mita nawa ne ba ma. Allah kaɗai sai yawan kilomitan tsawon Annabi Adam. Amma idan zira'i irin namu ne, to shine nan ma an samu saɓani tsakanin mazhabobi. Ka duba Hashiyatul Adawi, Hashiyatul Adawi, mujallal na farko, shafi 322. Littafai dai na fiqhu da dama, kamar misali Al-Mubdi', sharhi na Al-Muqni', yana mujallal na 2, shafi na 107. Zaka samu fahimta har guda 20 game da tsawon zira'i. Amma dai mazhabar Malikiya ita ce take tafiya akan cewa zira'i 1, zira'i 2 yana daidai mita guda, wato zira'i 1 yana rabin mita kenan. Zira'i 2 shine yake mita 1. Idan aka ce Annabi Adam yana zira'i 60, kenan ana nufin mita 30. Mai tambaya ta gaba ya ce, don Allah a yi mana bayani game da addu'an buɗe taro da na rufewa, shin yana da kyau ko a'a? Sannan me ya dace a gare mu da mu dinga yi a taro a ƙarshensa a sunna? Babu shakka addu'an buɗe taro bai da asali a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya danganci yadda ka ɗauki addu'a ɗin. Idan ana nufin addu'a shine roƙon Allah, to babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya ce maka yana addu'a a farkon taro da ƙarshen taro, bai yi ƙarya ba. Saboda manzon Allah ya tabbata idan zai yi taro yana gabatar da khutbatul haja, shine innal hamdalillah ko khutbatul haja. Wannan khutba ita ce manzon Allah yake farawa idan zai gabatar da taro. Idan wani ya ce maka ana buɗe taro da addu'a, kace a'a, sai ya ce maka khutbatul haja ai addu'a ce. Domin Annabi yana cewa nahmaduhu wa nasta'inuhu. Menene nasta'inuhu? Muna neman taimakon Allah. In ka ce muna neman taimakon Allah, me kake yi? Muna roƙon Allah ya taimake mu. Wa nastaghfiruhu, muna neman gafaran Allah. In ka ce muna neman gafaran Allah, me kake nufi? Muna neman Allah ya gafarta mana.
Wa natubu ilayhi. Kaga addu'a ce farko. Sannan kuma a ƙarshen zama akwai kafaratul majlis. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. In kace astaghfiruka, me kake yi? Ai addu'a ce. Kace ina neman gafaranka, addu'a ce. Wa atubu ilayka, ina tuba gare ka. To amma wato cewar ba a addu'a a farkon taro da ƙarshen taro kuskure. Ya kamata mu san da haka. Mafi dacewa shine mu yi riko da abin da sunna ta karantar da mu a farkon taro da ƙarshen taro. Amma ba wai mu ce ba a addu'a a farkon taro da ƙarshen taro ba, domin khutbatul haja addu'a ce, ko ba haka ba ne? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Inda kace nasta'inuhu, addu'a kake, kana roƙon Allah ne. Kamar misali addu'a ta al-qunut wanda ya zo cikin Sahihu Muslim, wanda ake da sallar asubahi. In ka duba shi ma kusan a wannan tsari na khutbatul haja ya zo, kuma shi ma din addu'a ce, ga ta ana yin ta a cikin qunuti. So ala kulli halin, riko da sunnar annabi shi yafi dacewa akan mutum ya kirkiro nashi addu'a, saboda babu addu'a mai albarka irin wacce manzon Allah ya yi. Kenan mafi dacewa gare ka, in an zo taro, kar a buɗe taro da wata addu'a. Kowa in zai yi jawabi yayi irin yadda manzon Allah yake yi. Wato ba a cewa ba a addu'a, a'a, amma mai yin jawabi yayi addu'an. Wato kai da zaka yi jawabi sai ka yi kutubatul haja. In ka yi kutubatul haja, ka buɗe taronka da addu'a kenan. Sannan lokacin da ka gama addu'an ka, jawabin ka, ka yi kafaratul majlis. Kafaratul majlis wanda ana son kowa yayi idan an gama jawabi. Baya ga haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisin Abdullah bin Umar, yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 3502. Duk sa'ilin da aka yi karatu gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kafin a tashi manzon Allah yana musu addu'a. Manzon Allah yana gabatar da addu'a gare su. Don haka irin wannan addu'a a ƙarshen zama ba a ce mai bid'a, tunda akwai hadisi ingantacce na Abdullahi bin Umar ya ba da labarin yadda manzon Allah yake. To amma abin nufi, ba lallai ba ne ka lizimci kowane daga cikinsu. Ba sharaɗi ba ne duk jawabin da za ka yi ka fara da khutbatul haja, kamar yadda ba sharaɗi ba ne duk ƙarshen taro ya zamanto sai irin wancan addu'a za ka gama za a rufe taro da shi. Don wani ya yi addu'a saɓanin lafazin da aka san ana yi wajen rufe taro ba laifi ba ne. Kuma don wani ya yi addu'a a farkon taro, ni ba ni ganin ya yi laifi, saboda hatta khutbatul haja addu'a ce. Wato yana da kyau mu fahimci mecece addu'a, me ma'anan addu'a, ya ake yin ta. Idan kana nufin jama'a ku karanta salati kaza da kaza, a wannan dama babu shi, ba mu ce ayi wannan ba. Amma in kana nufin a roƙi Allah kafin a fara taro, babu shakka yana da asali daga manzon Allah. In kana nufin a roƙi Allah bayan an gama taro, wannan yana da asali daga manzon Allah. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk zaman da aka yi aka tashi ba a yi mai salati ba, mutum sai ya yi nadaman wannan zaman a ranar tashin kiyama, ko da ya samu kansa a gidan aljanna. Ko da ka shiga aljanna, in an taɓa samun zaman da baka yi salati ga Annabi ba, sai mutum ya yi nadama. Saboda Allah ya samu gane. Don haka waɗanda ke cewa ba a addu'a, gaskiya yana da kyau su fahimci meye ma addu'a din. Wannan kuma ya ce wani karatu ne ake yi idan ana yi wa gawa sallah, kamar kabbara ta farko kenan da ta biyu da ta uku? To mafi dacewa shine a kabbaran farko ka karanta Fatiha kuma ka karanta wata sura. Idan ka yi kabbara na farko a sallar jana'iza, to sai ka karanta Fatiha. Bayan ka gama Fatiha, ka karanta kuma wata sura a sirrance. Kowace sura ka karanta, wannan babu laifi. In ka yi kabbara ta biyu, ka yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka yi kabbara ta uku, ka yi addu'a ga shi wannan mamaci. Kabbara ta huɗu sai sallama, ga mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal. Mazhaba ta Malikiya kuwa, bayan kabbara hudun ma ya kamata a yi addu'a. Sai ka yi addu'a marayayyu. Kaga na farko Fatiha da sura, kabbara na biyu salatin Annabi, kabbara na uku ka yi wa mamata addu'a, kabbara na huɗu ka yi wa rayayyu addu'a. Kaga shikenan kowa ya samu nashi rabo. Duba fatawa Ibn Baz, mujallal na 13, shafin 144. Haka Bin Baz yayi magana kai, kuma bayanin sai dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan ya ce idan na ɗauki dukiyar maraya sai na sai shanu don a yi kiwo, sai annoba ta zo ta kashe shanun, to ya za a yi?
Ai ba kai ka kashe shanun ba. Abinda ake la'akari da shi shine amana gaba ɗayanta, ba wai ta maraya kaɗai ba. Duk abin da ya zama dukiyar wani ce take hannunka, wannan amana ce, da ajiya da aro da jingina da haya. Duk dukiyar wani da take hannunka, idan ta salwanta, ana la'akari da dalilin salwantanta. Kana da hannu ko baka da shi? Akwai sakaci ko babu? Idan kana da hannu zaka biya, idan akwai sakaci zaka biya. Amma idan babu hannunka, babu sakaci, kaddara ce ta Allah ta sa dukiyar ta salwanta, to ba a cewa wani ka biya. Kamar misali, zaka ba wa mutum hayan kaya, da ya tafi sai wannan, kamar misali motar haya kenan, da ya tafi sai ya samu hatsari da motar, an tabbatar babu ganganci a cikin wannan hatsari da aka yi, sannan sai ka ce sai ya biya ka motar nan, babu shakka mutum ya saba ma ka'ida, don kamar kana tuhumar Allah kenan. To haka ajiya ma yake, haka ma amana, haka ciniki da ake kira almudaraba, da kuma kamar yadda ya bada misali, mutum ya sai shanu da dukiyar maraya ya bayar ana kiwo, annoba ta auka musu. Idan annobar ce ta auka musu, babu wani abu da za a yi akai, wannan kaddara ce ta shafi dukiyan. Ko da uban yaron yana da rai, ba zai hana wannan kaddarar sauka ba. Saboda haka dole sai dai shi yaron ya ɗauki, ya yarda da kaddarar Allah tabaraka wa ta'ala, ya yarda da hukuncinsa, ya sallame. Babu wani abin da ake tanadi a kansa. To wannan kuma ya ce, ina hukuncin mutumin da ya kira sunan wani don neman kariya? Kamar misali, ka kira sunan wani malami wanda ya riga ya mutu, kana neman ya taimaka maka, kai kuma kana da rai. Wannan shirka ce. Yana Tasihu Du'a, shafi 250. Allah ya kare mu. Ina hukuncin macen da ta je aikin haji, an gama aikin haji amma ba ta yi tawaful ifada ba, ta cire kayan jikinta amma ba ta yi aski ba, ta cire kayan jikinta ba ta yi aski ba, sai dai kuma daga baya ta yi tawaful ifada din? Wato shi yana tambaya ne akan cire kayan jikinta kafin ta yi tawaful ifada, shin yana hukunta wani fidiya a kanta koko babu wata fidiya saboda ka cire kayan jiki kafin a yi tawaful ifada? Ko da namiji ne, bare mace, ita dama ba ta da ihram. Mace babu wani kaya da aka ce shine ihraminta. Duk kayan da mace ta sa, wannan kuma ganinta ne. Babu wani kaya da aka ce shine ihramin mace, saboda haka don ta cire wannan kayan a ce ta yi laifi. Namiji shine yake da ihrami, wanda in ya cire kafin tawaful ifada, ana ganin idan rana ta zo faɗuwa bai yi tawaful ifada ba, ya kamata ya sake koma wannan kaya. Nan akwai matsala ta saɓani tsakanin malamai dangane da wannan hukunci. Illa dai akasari malamai suna cewa don mutum bai yi tawaful ifada ba, ba laifi ba ne don ya cire haraminsa. Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana cewa idan rana ta kusa faɗuwa baka yi tawafin ba, ya kamata ka koma ga haramin nan zuwa gobe, kana iya cirewa. In nan ma baka yi tawaful ifada ba, ba za ka kwana dai ba tare da kana da wannan ihrami a jikinka ba. Ka duba Manasikul Hajji na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shafi na 23. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci da Darul Islam, wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura garin da ba Launti, Kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 08060302275. Wassalamu alaikum warahmatullah.